أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والحمد لله, a yau akwai rashin lafiya wadda ake kira da asar dams a Larabce, wadda muke kiranta a Turanci da dysmenorrhea, wato ciwon mara mai tsanani wanda yake faruwa ga mata kafin zuwan jinin al'adarsu, wanda muna samun tambayoyi ga 'yan uwanmu, iyayenmu mata akan wannan matsala da kuma hanyar da za a samu mafita ga wannan rashin lafiya. Mu sani cewa wannan ciwo na asar dams dysmenorrhea yana faruwa ne sakamakon ƙwayoyin cuta na bacteria infection wanda suke shiga cikin mahaifa ta 'ya'ya mata su ƙone dukkanin wasu ruwaye da suke cikin wannan mahaifa. Idan aka samu wannan yanayi na cewa dukkan wani tantani na cikin mahaifa na 'ya mace, wani danshi da yake wannan guri ya ƙone, to zai kasance gurin ya bushe. Wannan kuma bushewar takan haifar da me? Tsatstsagewa. Idan aka samu wannan tsatsagewa, to daga nan ne mace za ta fara jin mararta tana yi mata ciwo mai tsanani. Lokacin da jinin al'adarta ya gabato, a lokacin ciwon yakan fi tsananta. Lokacin kuma da jinin al'adar ya zo, to a lokacin kuma ciwon yakan ƙara tsananta fiye da me? Fiye da yadda yake. Don haka waɗannan su ne abubuwan da suke haifar da wannan matsala ta ciwon mara a taƙaice. Idan ana so a magance wannan matsala ta ciwon mara, abin da ya kamata a yi, a riƙa kula da gurin da za a riƙa yin fitsari. Kafin a yi fitsari, a riƙa zuba ruwa. Sannan kuma a riƙa yin amfani da irin magunguna na sanyi na wankin mara. Sannan kuma magani sahihi akan wannan rashin lafiya shine mace ta sami kanumfari kaman cokali 2, habbatus sauda ta samu aƙalla kaman cokali 7, ta samu citta cokali 2, ta haɗe wannan haɗi guri guda, ta riƙa amfani da rabin cokali cikin ruwan shayi ko kunu ko koko kafin me? Zuwan jinin al'adarta, musamman lokacin da ta fara fuskantar wannan rashin lafiya. Idan Allah ya taimake ta, wannan ciwo na mara ma gabaki ɗaya Allah yakan iya raba ta da shi gabaki ɗaya idan ta bi waɗancan matakan na tsafta. Domin me? Ita kanta tsafta ai annazafatu minal imani, tsafta tana daga cikin imani. To wannan shi ɗan taƙaitaccen bidiyon da za mu yi game da wannan rashin lafiya ta ciwon mara wadda take addabar iyayenmu da kuma ƙannenmu da matanmu, wato mata kenan. Daga dukkanin wanda yake buƙatar ƙarin bayani ko tambaya, ya iya tuntuɓar mu a lambar wayarmu, ita ce kamar haka: 08090513512. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.